Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Tun daga wannan ranar, duk ranar da ta san yana azumi sai ta yi masa abinci na musamman. Haka ranar da bai yi zato ba ma za ta yi masa girki. Zuwa yanzu har ya saba da kalolin girke-girken Sakina. Ita kanta mom abin yana mata daɗi sosai ganin yadda Umar cikin 'yan kwanakin nan ya ƙara kyau da annuri, har wata 'yar ƙiba ya yi. Tun Umar na share Sakina idan ta yi masa magana har ya zo yana kula ta, wani lokacin ma da kansa yake yi mata magana. Hakan ya sa Zubaida tsananin ƙara tsanar Sakina, sai dai duk wanda ta kai wa ƙara a dangi baya biye mata, sai dai a goyi bayan Umar ɗin da cewa ai duka laifinta ne, idan ta kwantar da hankalinta za ta ji daɗin zama da shi. Ƙawayenta kuwa zuga ta kawai suke yi. Ita bata iya bin malamai ba sai dai masifa da bala'i, ganin Sakina ba ta kula ta sai ma girmama ta da take yi. Wata rana Umar baya nan ta shiga fat ɗin Sakina da niyyar ta yi mata dukan tsiya. Fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta jiyo hayagagarta a falo. Da sauri ta shirya cikin doguwar riga, ko tsaya shafa mai bata yi ba ta fito falon. Anti Zubaida, sannu da zuwa, Sakina ta farta fuskar ta cike da annuri. Ba wannan ne ya kawo ni ba malama. Ina so ki yi saurin kwance asirin da kika yi wa Umar kafin na hallaka ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hallaka ni kuma, Anti Zubaida? Dan Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, mu fuskanci junanmu. Wallahi wannan tsohon yayi ne. Yanzu ba a kishi na hauka da jahilci, duk an waye. Ke ce jahila, wallahi na fi ƙarfin ki kira ni da jahila. Tsinanniya kawai wacce iyayenta suka gama tsinewa. Kasa magana Sakina ta yi domin har cikin zuciyarta ta ji zagin nan da ta yi mata. Kamar ta biye mata sai wata zuciyar ta gargaɗe ta akan ta rabu da ita kawai. Juyawa ta yi da niyyar komawa bedroom sai Zubaida ta jawo bayan rigarta da ƙarfi har yagewa sai da yayi. Juyowarta ke da wuya kuma ta zuba mata wani lafiyayyen mari. Sakina ta riƙe kuncinta da ƙarfi, hawaye na kwaranya domin jinta da ganinta nan take suka ɗauke na wucin gadi. Kafin ta dawo duniyarta, Zubaida har ta kai ƙofa sannan ta juyo. Wannan gargaɗi ne na yi miki. Wallahi ki ci gaba da fusata na a gidan nan sai na kashe ki, diyar matsiyata kawai. Fitar da ke da wuya, Sakina ta duke a wurin ta fashe da wani irin kuka na tsantsar baƙin ciki. Karo biyu kenan Zubaida na furucin kisa a gare ta. Anya ba za ta kai ƙara ba kafin ta aikata abin da take furtawa? Duk da karon farko kisan nata ma ta soyi kai tsaye, Allah ne ya sa da sauran rayuwarta a duniya. Kishiya ce ta zo har ɗakin ta ta dake ta, idan ta ci gaba da bari tabbas za ta aikata furucinta. Tabbas duk ranar da ta zo a karo na uku za ta sha ruwan mamaki. Zubaida kuwa da gudu ta shige bedroom ɗinta tana murna, wayarta ta ɗauko tare da kiran Zigayo wacce ita ce ta bata wannan shawarar. Tuni suka ɗinke da Zi tun bayan haɗuwarsa a Facebook wajen neman shawara. Duk da lokacin Zubaida ta so ta daina kula ta saboda mummunar shawarar da ta fara bata, amma kullum Zi sai ta kula Zubaida, tun bata kula ta har ta dinga kula ta suka saba, su ne har da karɓar lambar juna. Zai ta sanar da Zubaida a Kano take, yayin da ita kuma Zubaida take a Kaduna. Zai ta yi mata alƙawarin za ta kawo mata ziyara kwanan nan. Idan har Zubaida na cikin damuwa, take Zai gayo take kiranta ta kwantar mata da hankali tare da bata wasu shawarwari na banza da wofi. Sakina tana kicin tana shirya wa Hamma Umar dinner wayar ta yi ƙara. Ɗauraye hannuwanta ta yi tare da goge su da towel ɗin kicin ta ƙarasa wajen wayar. Baƙuwar lamba ce, kamar ba za ta ɗaga ba wata zuciyar ta ce ta ɗaga. Barka da yamma kinar mu. Bai kai ga ƙarasawa ba ta saki salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin muryar Mubarak ta ji kuma shine kawai ke kiranta da Kina. Sautin dariyarsa ta ji kafin ta ce, wane ne zai kira matarsa bayan mijinta? Mijinta kuma? Ƙwarai kuwa mijinki. Abin da aka yi min ƙwace ni da yarana, muna buƙatar ki a gidanmu. Mubarak, kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗa? Ni fa yanzu matar aure ce. Ina mai gargaɗin ka kar ka sake kira na, ina da aure. Da sauri ta yanke kiran tana jin numfashi. Na shiga uku. Ta furta a gegece, nan take jikinta ya haurawa. Firgigit ta farko daga baccin sai uwar zufa da ta yi tamkar wacce ta yi wanka. Sai zara idanuwa take yi tare da dafe kirjinta. Mubarak kuma, ta furta a zuciyarta. Jiki a sanye ta sako daga gadon tare da ɗaukar wayarta da yake kan madubi ta duba. Tabbas babu kiran, kenan mafarki ta yi. Gane mafarki ne ya saka ta yi hamdala domin ba ta fatan kiran ya zamo na gaske. Fitsarin da ya matse ta ne ta je ta yi ta ɗauro alwala. Shi yasa aka ce daman baccin yamma ba shi da kyau. Gashi nan ta kwanta da yamma ga abin da ya haifar mata.
Ko da ta fito daga ban ɗaki, zama ta yi a bakin gado tana tunanin yaranta su Yusra. Tabbas ta yi kewar su ba ƙanƙanuwa ba. Wayar Zaliha ta kira, bayan sun gaisa ta tabbatar mata yaran ba su dawo Islamiyya ba, amma dai sun kusa tunda har ƙarfe 5 ta wuce, suna gab da tashi. Ta ce, "Dan Allah idan sun shigo ki kira ni." Sallama suka yi, ta yi saurin miƙewa domin haɗawa Hamma Umar abinci. Ko da Sakina ta ga take-taken na Zubaida babu sauƙi, nan fa ta haukace mata domin dukan tsiya Sakina ta yi wa Zubaida. Tun daga ranar ta kiyaye ta kuma bata faɗa wa kowa ba don gudun a yi mata dariya. Sai ta dawo shiri da Sakina, ta zubar da dukkan makamanta. Musamman ma da ta lura Zigayo za ta kai ta jahannama ne. Tuni suka yi baram-baram domin sosai take ƙaunar Hamma Umar ɗin, inda suka fara haɗa kansu. Shi kansa Umar ɗin yana mamaki ganin yadda Sakina ta zage ta gyara wa Zubaida part ɗinta da ya fara lalacewa saboda ƙazanta. Sam Sakina ba ta kishi da Zubaida, burinta su haɗa kansu domin su faranta wa mijinsu. Hakan da ta yi kuwa ya ƙara mata matsayi a zuciyar Umar ɗin, inda ya rage jin zafinta kaso 80 cikin 100. Katsina. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙaraso ta ce, "Ƙwarai Zara ƙawata, ni ce." Da fara'a Zara ta ƙarasa, suka rungumi juna suna masu farin ciki. Zara ta ce, "Sai kuma sama ko ƙasa muka neme ki muka rasa. Na ce halakin koma garin ku ne, gashi ba sallama kuma ban san gidanku ba, balle mu je cigiya." Zaunawa suka yi, daidai fitowar Ammi ta ce, "Baƙuwa muka yi?" Zara na murmushi ta ce, "Eh fa Ammi, ai ita ce Zuhuran da nake baki labari." "Allah sarki, sannin ki da zuwa." Har ƙasa ta duka ta gaishe da Ammi, ta amsa cikin fara'a. Wucewa ta yi ciki tana kwala kiran Hanne. Zuhura ta ce, "Na taya ki murna ƙwarai da samun lafiyarki." Da sauri Zara ta ɗago. "Taya kika sani bayan kin ce ba a garin nan kike ba, ko da man baki tafi ba ne amma kika bar gidanmu?" Murmushi ta yi kafin ta bada amsa. Hanne ta ƙaraso, hannunta riƙe da babban tire ta ajiye a saman center table. "Sannu da zuwa," Hanne ta faɗa. Ɗagowar da za ta yi ta ga Zuhura, ita ma ɗauke da mamaki ta ce, "Baiwar Allah, daman kina nan?" Daga Zara har Zuhura murmushi suke yi. Zara ta ce, "Ni ma dai Hanne tambayar da na yi mata kenan, ai kuwa gara ki tambaya mana ita, ke kuwa Zuhura sai aka nemi ki sama ko ƙasa babu labarin ki," ta faɗa tana tafiya. "Bari na koma kicin, sanwa nake yi." "Babu komai Hanne, na gode, san da ƙoƙari." Zara ta ce, "Ke nake sauraro Zuhura." Ruwa Zuhura ta tsiyaya ta sha, sannan ta ajiye komai. Ta dubi Zara ta ce, "Aiki na ne ya ƙare a lokacin, shi yasa na tafi." "Ban gane ba, aikin me kike yi?" "Komai zan sanar da ke Zara, amma ina so ki fahimce ni sannan ki saurare ni da kunnen basira. Suna na Zuhura kamar yadda kika sani, sai dai ni ma baiwar Allah ce kamar ke, sai dai jinsin mu ba ɗaya ba ne. Bi ma'ana dai ke mutum ce bil adama, ni kuma na fito ne daga jinsin aljanu, ni ba mutum bace kamar ke." A mugun firgice Zara ta tashi daga kusa da Zuhura, jikinta na mugun rawa, za ta fasa ƙara. Zuhura ta katse ta da faɗin, "Kar ki yi ƙara, ba na so kowa ya san da haka. Da cutar ki na soyi, da tuntuni kin mutu wallahi." Kasa ƙarar ta yi, sai dai har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Ta ce, "Aljana, aljana kuma, muka kwana tare da ke, muka ci abinci tare, muka yi komai. Na shiga uku ne Fatima Zara." Marmashi Zuhura ta yi ta ce, "Da cutar ki na zoyi, da ba zan zo a siffar mutum kamar ke ba. Abin da nake so ki sani shine tun kina yarinya muna wasa tare mu uku, ke, ni da kuma Hisham. Kasancewar gidan da kuke mu ma muna cikin sa. To ko da aka gyara gidan kuka shigo ba mu fita ba, amma mun keɓance guri guda daban da ku. Kuna rayuwar ku, mu ma muna tamu. Kin kasance yarinya mai son wasa, hakan yasa ni da nake sa'arki sai na fito a mutum. Muna wasa sosai, ba a gani na amma ke kina gani na. Shi ma Hisham da yana can bangon duniya, ko da ya dawo sai ya ce kina burge shi, sai muke wasa tare. Duk da shi ba kamar mu ba ne, ya girme mu sosai, amma yakan yi shigar yara kamar mu mu yi wasa tare. Akwai lokacin da muka yi tafiya ni da babata zuwa can yankin, sai kuka ci gaba da wasa da Hisham. Maimakon ya dinga ɓoye kansa kamar yadda muke yi, sai ya dinga fitowa kowa na ganin sa, amma da siffar yaro. Ranar da mahaifinki ya zo ya ɗauke ki saboda za ki yi homework ne, amma kika zauna wasa, shi kuwa baya son wasa da karatu. Hakan ne yasa ya ture shi ba tare da sani ba har ya yi masa illar da ya faɗa." Zuwa yanzu jikin Zara ya daina rawa domin dukkan abin da Zora ta faɗa gaskiya ne. Duk da tana yarinya ƙarama, amma tana iya hango lokacin. Zara ta ja numfashi ta ce, "To menene ya dawo da ke cikin rayuwata kuma?" "Hisham ne, saboda takurawa rayuwarki da yayi akan dole sai ya aure ki. Gaba ɗaya jinsinmu ba sa maraba da hakan domin kowa ya san abu ne da ba zai yiwu ba. Amma shi ya nace, gashi ya hana kowa duban ki a mace, sai Saif, shi ma kuma a lokacin jikinki yake so. Na je masa a siffarki domin na hargitsa tunaninsa, kuma na ci nasara domin ya faɗa kokwanto har ya faɗa ƙaunarki ta gaskiya. Dalilin da yasa nake zuwar wa Saif kenan don kar ya samu damar kusantar ki."
Shi kuwa Hisham duk daren duniya sai mun yi artabu da shi akan zuwar miki da yake yi. Idan baki manta ba, kin sha iske na a cikin wani yanayi, ko ki ji kamar ana dambe, sai kin shigo ki ga ba hakan bane. To duk tsakaninmu da Hisham ne muke faɗa, shi a dole sai ya aure ki, ni kuma na ce bai isa ya cutar da ke ba tunda dai shi ba jinsin ki bane. Numfashi Zara ta sauke tare da matsawa kusa da Zuhura ta ce, na gode ƙawata. Tabbas a mutane da aljanu ana samun na banza, sannan kuma ana samun na kirki. Ban san da bakin da zan gode miki ba. Babu godiya tsakaninmu. Daman na zo ne na yi miki sallama domin za mu bar wannan yankin, sannan da taya ki murnar aurenki domin ba zan samu halatta ba. Aure na kuma, ai ni ko bai ko na ba a yi ba, na san za a yi nan kusa, amma zaɓin ki ne ban sani ba, Ahmad ne ko Saif ko kuma wani ne daban. Murmushi Zara ta yi tare da jan dogon numfashi, ta ce, Zuhra, ke kanki kin san ba zan zaɓi Saif ba, sai dai ko Ahmad idan ni ce rabansa. To Allah ya tabbatar da alkhairi, ni kam zan tafi. Na gode Zuhura, Allah ya saka miki da alkhairi, ke ma ya baki miji na gari. Amin. Sai da ta yi sallama da Ammi da Hanne sannan ta fita. A gate ma sai da ta gaida Musa sannan ta wuce nahiyarsu. Murmushi Zara ta yi a ranta tana yi wa Zuhra fatan alkhairi. Tana SS3 aka saka ranar aurenta da Ahmad, inda Saif ya ce wallahi ba zai iya zama a garin ba, yana gani wani ya auri Zara ba shi ba. Kaduna. Sosai Sakina ke shigewa Umar da nuna masa soyayya a gaban kowa, ba ta jin kunya. Zuwa yanzu duk ta wanke kanta a gurinsa. Soyayyarta fiye da ta da ta dawo zuciyar Umar, har ya kai yana sakar mata fuska sosai. Wani lokacin ya zuba mata idanu yana kallonta, da ta juyo sai yayi saurin basarwa. Haka suke tafiya har lokacin da Umar yayi wani ciwon ciki mai tsanani. Sakina ce ta kai shi asibiti, duk da bai so zuwa ba, amma ganin irin yadda ya galabaita dole Sakina ta tilasta masa suka je. Lokacin da likita ya gama bincikarsa ya sanar da Sakina matsalarsa na cewa gaskiya idan Umar bai da aure ya kamata maza maza yayi. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka aje iyali ko ma sama da ɗaya ce, domin gaskiya babban abin da yake damun ka kenan shine yake haddasa maka ciwon ciki mai tsanani. Umar ya san komai dan akwai ƙwayoyin da yake sha domin su rage masa raɗaɗi, shi yasa bai so Sakina ta san komai ba. Sosai maganar ta bawa Sakina kunya, kai a ƙasa ta yi wa likitan godiya. Bayan ya yi masa wata allura suka wuce. Ko a mota kasa magana dukkaninsu suka yi, kowa da tunanin abin da yake yi. Bayan sun koma gida ta sanarwa da Anti Zubaida komai, kamar yadda yanzu take kiranta. Shiru ta yi tana zubar da hawaye ta ce, tabbas na daɗe ina cutar da Umar a gidan nan. Zan iya ce miki tun satinmu na farko da aure babu abin da ya ƙara shiga tsakaninmu. Sakina ta zaro idanu ta ce, amma me yasa anti? Saboda ko ya nemi hakan bana bashi haɗin kai, ba zan ɓoye miki ba. Ni irin matan nan ce wacce bata damu da wani namiji ba. Hasali ma idan za mu shekara a haka wallahi ko a jikina. Sakina ta ce, amma kuma lafiyar ki kalau? Wallahi sumul nake. Kin san akwai irina da yawa, irin mu haka Allah yake halittar mu. Kuma gashi Allah ya halicce ni da miji wanda ba irina ba. Dan Allah Sakina ki kula da Umar sosai. Shiru ta yi kafin ta yi ajiyar zuciya kawai. Shi ko Umar bai neme ta ba, ita ma kuma bata ce masa ƙala ba, sai dai kowace irin kulawa tana bashi. Ba a yi sati ba ciwon ya ƙara taso shi a gaba. Ranar ko ofis ya kasa zuwa, sai dai kira yayi ya sanar bashi da lafiya ba zai samu zuwa ba. Juyi kawai yake yi a gado. Sakina ce ta shigo ɗakin, ganin halin da yake ciki a ruɗe ta hau gadon tana yaye masa bargon tana masa sannu. To tun daga nan dai labarin ya canja, kuma alhamdulillah farin ciki sosai Umar ya kasance a ciki wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Sakina yar baiwa, babu wanda zai ce ta taɓa yin aure, balle kuma a kai ga samun yara. Umar ya yi godiya ga Allah ba adadi da ya dawo masa da farin cikinsa Sakina. Zo ku ga soyayya a wurin Umar. Tun daga wannan ranar komai ya sauya a rayuwarsu. So da ƙauna suke nuna wa junansu kamar za su lashe juna. Lokaci ƙanƙani komai na Umar da Sakina ya canja, rayuwarsu suke yi abin burgewa da ban sha'awa. Bangare guda kuma rayuwar Hajiya da iyalanta ta dawo abin tausayi. Mubarak ya kai ta Indiya amma babu wani canji, domin daga ƙarshe cewa suka yi wannan aikin ba za su iya ba, ba irin nasu ba ne. Dole aka dawo da ita gida Najeriya. A yanzu Zaliha tana jin tausayin Hajiya sosai. Rayuwa kenan. Kai karka ce ba za ka dogara ga Allah ba, sai shirka idan har ka mutu kana yin ta, kai ɗin ɗan wuta ne. Rayukan mutane nawa Hajiya ta ɗauka a dalilin tsafinta da bokanci, kuma aure nawa ta kashe. Mutane nawa ta haukatar, wasu ta raba su da iyayensu. Ta yaya za ta ga daidai a rayuwarta? Gagata da ta bawa yaranta ba a rabu ba boko. Daga Mubarak har Hussein ba sa jin tausayinta, sai ma mutuwarsa suke so. Gara ma Lara tana tausaya mata. Gashi ba baki sai dai a kwantar a tasar, ta zame musu wani kaya. Mubarak ɗan so wanda ta gatanta sai yayi wata bai je ya gaishe ta ba. Zaliha kam kusan kullum ita da Yusra suna gidan. Ba za ka taɓa cewa Yusra da Fahad ba yaran Zaliha ba ne, domin Riƙon da take yi musu ko 'ya'yan cikinta sai haka. Ita ce ke wa Mubarak nasiha amma baya ji. Garin neman matansa ya haɗu da wata 'yar damfara ta damfare shi maƙudan kuɗaɗe ta talauta shi. Mubarak har su ma sai da yayi. Da ya bincika account ɗinsa ya ga babu ko sisi bayan maƙudan kuɗaɗen da suke ciki. Gaba ɗaya da nasa da na Hajiya babu. Har sai da aka kwantar da shi a asibiti kwanansa 5 yana sumbatu, sai daga baya sannan ya dawo hayyacinsa. Sai dai ba in ba sai da ya kusan wata a haka sannan yake magana, kuma ya yi mugun sanyi yanzu. Daga shi sai gidansa da gidan da Hajiyarsu ke ciki, inda Allah ya taimake su ma akwai kamfaninsu, har zai siyar sai kuma ya fasa ya siyar da sauran gidajensu. Gashi an damfare su kuɗaɗen nan tas. Nan fa ya dawo hankalinsa, idan ya ga mata ma tsoronsu yake yi, ballantana ya kula su. Ya dawo aikinsa tuƙuru domin kula da mahaifiyarsa, matarsa, ƙannansa da kuma 'ya'yansa. Sosai yayi sanyi, ita kanta Zaliha mamakinsa take yi idan ta ga ya zauna yayi shiru ko kuma yana kallon Yusra, sai ta ce, "Abban Yusra, me ke faruwa ne?" Sai ta ga yana hawaye ya ce, "Komai na Yusra na mamanta ne. Zaliha, ba zan ɓoye miki ba, na yi rashin mata wacce har abada ba zan taɓa samun kamar Sakina ba. Na cuce ta ni da mahaifiyata, amma gashi nan Allah ya fara rama mata tun a duniya. Tabbas na auri Sakina ne saboda sha'awa, amma wallahi ban san ina son ta ba sai da na rabu da ita, amma ina gode mata, ko Yusra da Fahad da ta haifa min dole ne na gode mata, domin da ta bi son zuciyata da yanzu ba ni da su, kila su ne kawai kwaina a duniya. Allah na gode maka da ka sa Sakina bata biye min ba." Ita kanta Sakina kukan ya saka ta, ya dawo yana kula Hajiya sosai duk da ciwon nata baya jin magani. Muhsin kuwa an shiga duniya ko ɗuriyarsa ba a ji. Larar ta samu miji sai Mubarak ya aurar da ita, ita kuma Hajiya ta dawo gidansa, Zaliha ta ci gaba da kulawa da ita. Sai dai watan Lara 2 da aure Hajiyar ta amsa kiran mahalicci. Duniya kenan. Hajiyar Mubarak da an cika. Wannan mutuwa ta firgita mutane da dama. Kun san dai haƙƙin ɗan adam abin da ba a cewa komai. Mubarak da Lara su aka yi wa mutuwa domin sun ji mutuwar nan sosai. Take jikin Mubarak ya sake yin sanyi, ko magana ma yanzu ba damunsa ta yi ba. Umar da Sakina har da Zubaida sun zo sun yi musu ta'aziyya. Daga baya dole Umar suka riƙi dangin mahaifinsa hannu bibbiyo suna kyautata musu. Duniya kenan, aka ce mai juyi juyi, idan kai ne yau gobe waninka ne. Tabbas mutuwa wa'azi ce ga mai hankali. Sakina kuwa hankalinta ya kwanta a gidanta, suna zaune lafiya yanzu da Zubaida, komai tare suke yin sa, suna kula da Umar, ko da yaushe suna liƙe da juna. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.